Nisful Hayat kashi na 5. Bismillahir Rahmanir Rahim. Sosai ake ganin sun dace. Wani babban cikin sojoji ya tashi ya fara magana cikin harshen Turanci, yana faɗin irin murnar da suke taya Adil tare da faɗin dacewan da suka yi. Bayan ya gama ya zauna. Wani sojan ya miƙe tare da cewa za a yi game tsakanin ango da amarya. Amarya za ta zaɓi bindiga ɗaya cikin bindigogin da ke gabansu. Ango zai seta amaryarsa bindiga zuwa kwalban da ke sama rataye. Idan ta harba daidai kenan tana cikin zuciyar mijinta, in kuma ta kuskure kenan ba ta ciki. Ido aka zuba musu, a hankali ya ɗago ido ya zuba mata. Idonta ya cika da ƙwalla, za ta yi kuka, kai ta girgiza mishi. Limshe ido ya a sanye ya ce, "Please choice." Ganin ya tsure ta da firgitattun idanun shi yasa ta rintsa ido a hankali ta yi pointing bindiga na uku. Ihu ta ji an sa, buɗe ido ta yi, a sanye ya ce, "Wow, perfect, great one." A sanye ya mata alama da ta ɗauka. Hannunta na rawa ta kai hannu ta ɗauka. Ihu ta sa cikin tsoro tana ƙoƙarin sakin bindigan. Da sauri ya tamke hannun shi da nata da bindiga. Tsakiyan gurin suka sako ta kasa, bottle ɗin na can nesa sosai da su. Sosai hannunta ke rawa, sama ya ɗago hannun nasu ya kai kanshi setin kunnenta. A sanye ya raɗa mata, "Ki nutsu." Ajiyan zuciya ta saki, ta lumshe ido tana tunanin taya ma za ta ci bayan ta san bata zuciyan Adil. Sai da ya ji numfashinta ya daidaita, sannan ya daidaita, hannunta ya daina rawa, sannan ya sa ya seta bindigan setin kwalban, ya kai hannunta setin inda ake harbawa. Da ƙyar ta ɗaura hannun, ya kai hannun shi saman nata, cikin kunnenta yake counting, "Five, four, three, two, one, shoot!" Tare da harbawa. Tafiya bullet ɗin ya fara tsakiyan kwalban, ya fasa kwalban ya tarwatse. Ihu gurin aka sa yayin da Adil ya yi murmushi. Ido ta bi shi da shi, ta kasa koda motsi ganin yadda murmushi ke mai kyau. Nan aka ce saura second game, sun yi winning na farko. Kamar ta yi kuka. Wata baturiyar macen soja ce ta ƙaraso gabansu, ta amshi bindigan hannun Adil ta ijiye akan tebul. Blindfold ɗin da ke hannunta ta kai da nufin kullewa Aisha ido. Da sauri Aisha ta juya tana kallon Adil. A sanye ya ce, "Ki bari mana, za su gwada son da kike min ne, in dai har kika iya gano ni a cikin sojoji 20." A hankali ta saki kuka mara sauti. Na ga ta kaina. Blindfold ɗin ta rufe mata idon da shi, ya zamana ba ta ganin komai sai duhu. Ko minti 10 ba a yi ba ta ji matar ta ja hannunta, binta ta yi har ta kai ta wani wuri mai ɗan tudu. A kunne ta raɗa mata, "Oya, select our husband." Kamar Aisha za ta sa kuka, a hankali ta ɗan matsa inda ta ji alamun mutum. A sanye ta fara matsawa gaba har ta wuce mutane uku, duk tana lura, duk da bata taɓa ko mutum ɗaya a ciki ba. Har za ta wuce mutum na shida, ƙamshin turaren Adil da yake addabanta da ƙamshi a ko da yaushe ya shiga ƙofofin hancinta. Tunani ta fara, ko dai ba shi ba ne? Kuka ta saki a hankali, ko ba shi ba ne, gara na faɗi tunda na san baya cikin raina. Ƙirjin mutumin ta faɗa tare da sakin kuka. Jinta ta yi ta haɗe da ƙamshin Adil, har wani shiɗewa take yi so ba da kuka. Ihu gurin ya ɗauka tare da tafi. Hannayen shi ya ɗaura a bayanta ya rungume ta tare da kwance bullet ɗin. A sanye ya ce, "It's okay, kin yi winning." Ido ta limshe ta ƙara ƙanƙame shi. Hakan ta ji wani nutsuwa ya zo mata. Raba ta yi da jikin shi jin ana faɗin, "Saura third game wanda shine last." Kuka ta ƙara saki, ita dai ta gaji. Kamar Adil ya sani, hankali ya ce, "Wannan ni kaɗai zan yi, zaunawa kawai zaki ki kalla." Kamar kama mata hannu ya kai ta set ɗinsu ya zaunar, sannan ya koma ƙasa. Ido ta zuba tana kallon abin da ake. Bututu batun batumi mutum mutumi aka kawo mace cikin shigan amarya, aka saita can nesa da Adil, dan tsakaninsu zai kai 10 kilomita aka ajiye. Wani soja ne ya shiga tsakiyan Adil da amaryan, ya saita bindiga zuwa ga amaryan. Counting wani soja da ke gefen ya fara, "Five, four, three, two, one, shoot!" Harba bindiga wannan sojan ya yi yayin da setin amaryan nan da Audu. Da gudu Adil ya tafi domin in ya riga bullet ɗin zuwa.
Ya tare amaryar shi, yana son ta kenan sosai, kuma zai iya ba da rayuwar shi a kanta. Duk da sosai bullet ɗin ya wuce shi, bai fi saura kamu ɗaya bullet ɗin ya sauka jikin amaryar nan ba. Adil ya ture amaryar gefe, bullet ɗin ya faɗa cikin shi, zubewa yayi a gurin. Da sauri Aisha ta miƙe, ganin yadda ya faɗi ta ɗauka bullet ɗin da gaske ne, sai ta ga ya tashi gurin aka sa ihu. Ɗagowa yana kallon Aisha yana mata murmushin da ta rasa gane na me. Ƙarasowa ya yi kusa da ita, sai da ya ja ta sannan ta zauna, sai kallon shi take yi. Nan ma'aikatan hotel ɗin suka fara raba abubuwan ci, yayin da komai da ya faru sai ɗauka ake yi a gidan TV. Kowane soja zaune yake shi da matan shi, wanda ba su da mata kuma budurwa, wanda ba su da mata kuma budurwa ko su kaɗai. Kan gurin ba baƙaƙen fata, daga Indiyawa sai Larabawa sai Turawa, in ma da 'yan Najeriya to fararen fata ne 'yan hutu. Adil ko a jikin shi buɗe ciki yayi yana ta cin abinci, ita ko ba abin da ta iya ci domin bata wani saba sosai da cin abincin US ba. Baƙin ciki kaman ya kashe ta dan ta gaji sosai. Kek aka gunguro zuwa gabansu, wuta na tashi a cikin kek ɗin kalan kayan sojoji. Duban Aisha ya tare da kashe mata ido, da sauri ta sunkuyar da kai ƙasa. Sai ji ta yi ya riƙo hannunta, kallon shi ta yi ta ga yana nuna mata kek alaman su je su yanka. Da ido ba musu ta miƙe, hannun shi ya ɗaura saman nata ya ɗauki knife ɗin. Counting aka fara yi, one, two, three. Yanka kek ɗin yayi, wanda yana yankawa wasu flowers suka zubo a kansu. Wuta ya fara tashi kamar an kunno bomb, aka saki harbin bindigogi da sai da Aisha ta tsorata. Sakin hannun nata ya ɗauki kek ɗin ya kai bakinta, a hankali ta amsa. Ido ya zuba mata yana jiran ta bashi, ganin ta ƙi sa shi sai da sa duka hannayen shi biyu ya ca kwalkwalo saman kek ɗin tare da kaiwa fuskanta ya shafa mata. Baki ta fara taɓewa tare da fashewa da kuka, ta kai mai duka a ƙirji tana kuka. Lakuto kek ɗin ita ma ta yi ta shafa mai a fuska tana dukan shi a ƙirji. Dariya mutanen gurin suke cike da sha'awa. Janyo ta yayi jikin shi a hankali tare da ɗaura hannun shi a bayanta cikin shiga lallashi yana murmushi. Tafi aka saki, nan aka shiga musu hotuna. Bayan an gama, shugabanninsu suka yi jawabai, aka ba su Adil kyaututtuka tare da ƙara mishi babban matsayi daga kaftin zuwa commandos, wato soja na musamman. Sun sha kyaututtuka. 'Yan jarida ne suka zo suka ishe shi da tambayoyi. Kawai sai Aisha ta sa kuka domin ta gaji sosai. Hakan ya sa ya rungumo ta a jikin shi ya kauce musu ta baya da baya. Sai around 11 sannan taron ya watse. Ido ta zuba mishi a cikin motan kamar ya san abin da ke tunani, ya ce, "Mamaki kike yadda duk muka winning game ɗin nan bayan ba mu son juna ko?" Da sauri ta ɗaga kai. Ya ɗan yi murmushi, "Ni ma na yi mamaki, kuma a ƙa'idan game ɗin gaskiya yake nunawa. Na yi mamaki da akan mu ya saɓa, amma kin san ba abin da Ubangiji baya canjawa. Ko ni dama gwani ne a iya harbi da iya tsere da gudu. Dama na san ta ɓangare na ina da hope Allah zai bani nasara. Ke ce dai na yi mamaki da kika gane ni cikin 20 soldiers." Jinjina ta yi da jikin kujerar tare da lumshe ido don ta gaji sosai. A haka suka ƙarasa gida. Muryan Abid ta jiyo yana waya har da dariya. Abin ya bata mamaki. Jin Adil yake wayan yasa bata wani mamaki ba, domin baka jin dariyan Abid ba idan ba yana tare da ɗan uwan shi ba ne, Mami ko Abi. "Congratulations Dil for the extra position. Na yi murna sosai." Daidai lokacin ya shiga dining room ɗin da inda Zara ke murtuke fuska ya a ɗan da ke yace, "I'm coming, Dil." Duk ya katse wayan, ledan da yake hannun shi ya miƙa mata tare da faɗin, "Yanzu kuɗin ki da suke hannuna saura I think 4 million ne, na using 1 million na siya miki phone." Baki ta saki tana kallon shi, wayan 1 million? Tab, lalle wannan Ai almubazzaranci ne. Sai da ya ɗan daka mata tsawa sannan a firgice ta amsa wayan, shi kuma ya ƙara gaba. Ledan ta buɗe ta ciro wayan ta buɗe. iPhone 13 ne wayan, ta haɗe irin wacce Adil ya siya wa Aisha ne. Ba abin da babu, kuma full take, kuma har da power bank. Hakan ya sa da sauri ta saka SIM ɗinta ta yi downloading WhatsApp ta seta. Kiran Aisha ta yi suka hau yin waya cikin kewan juna. Magana Aisha ta yi wa mai dafa musu abinci akan ta daina, ta dinga bari ita za ta dinga dafawa, duk da bata wani iya girka abincin ƙasar ba don ba abincin Najeriya a gidan, amma ta ƙudurta in dai suka je sai ta taho da su. Yau ne suka fara girki ita da Kuku, za ta fara koya mata kala-kalan abincin ƙasar har sai ta iya. Bayan sun gama ta haye sama ta shirya don yau ta gaji sosai don sun yi abinci na kusan kala biyar. Muryar Adil ta jiyo a ƙasa, da alama ba shi kaɗai ba ne. Taɓe baki ta yi don wani bala'in haushinsa take ji. Kwalliyanta ta ci gaba ɗaya ta ci gaba da yi kafin ta ji ya turo ƙofan ya shigo. A bakin ƙofan ya tsaya tare da dakewa. "Ki sako ƙasa, mun yi baƙi." Yana faɗin haka ya fice. Hararan ƙofan ta yi sama da ƙasa kafin a hankali ta ja brassiere hijab black ta zira tare da sakowa. Wani mutum wanda ya fi kama da Balarabe ta gani zaune kan three-seater, sai wata kyakkyawar mace da alama Balarabiya ce da kyakkyawan yarinyar su. Cikin fara'a da sakin fuska Aisha ta sako nan ta ba masu aikin gidan umarni suka hau jera musu abinci. Zama ta yi a can gefe tana wasa da yatsun hannunta. Adil ya ce, "Ga Khalisat, matar abokin aiki na Kaftin Ashraf, za ta dinga kawo miki ziyara domin a nan take ita ma kamar ke, bata san kowa ba, sai dai bata jin Hausa domin 'yar ƙasar Madina ce, sai dai tana so ta iya, da fatan zaki koya mata." Duk cikin Turanci yake wannan magana. Murmushi ta yi tare da ɗaga kai, hakan ya sa shi duban Khalisat ta ce, "To ki murna, yanzu kin yi ƙawa, sai a daina rigima, za a koma gida." Murmushi ta yi. Yarinyar su mai suna Ummul Sulaim ba za ta wuce 4 years ba. Hakan ya sa Aisha ta dinga yin wasa da yarinyar domin tana kewan Amira, yayin da su kuma suke ta firansu. Ba su jima ba suka tafi bayan Aisha sun yi exchanging contact da Khalisat. Haka rayuwarsu ta ci gaba da tafiya, ba wani jituwa tsakanin Abid da Zara, don ko kaɗan bai sakin mata fuska. Haka ɓangaren su Aisha da Adil, tana yin girki dai ya ci, domin izuwa yanzu ba abin da bata iya girkawa ba na ƙasar, kuma ta saba da cin abincin ƙasar. Yanzu kam Zara na sakewa ta fito ta ta ganin gida, kuma tana sakewa ta shiga duk inda ta ga dama, domin yanzu Abid bai cika kwana a gidan ba saboda aikin shi, duk da bai faɗa mata ba. Ji ta yi yana waya. Hakanan ta je tana so ta ga yadda ɗakin Abid yake. A hankali ta murɗa handle ɗin, ta ko ci sa'a a buɗe ƙofan take. Mutuwan tsaye ta yi da ta buɗe ɗakin domin bata taɓa ganin haɗaɗɗen ɗaki irin wannan ba. Sai ta ga duk kayan alatun da suke gidan ba komai ba ne akan wannan ɗakin. Kwas-kwas takun takalmin Abid ta jiyo yana hawowa yana waya, sai da gabanta ya faɗi don bata yi tsammanin yana nan ba. A ruɗe ta fara waige-waigen tana kuka sosai, jikinta na rawa, tana neman inda za ta ɓuya. Wani babban haɗaɗɗen flower vase silver ta gani gefen ƙofar, ga haɗaɗɗen flowers a ciki. Da sauri ta je bayan vase ɗin ta tsuguna, ta laɓe, ta ɗaga kanta da flowers tana kallon hanyar stairs ɗin. Muryar mace ta ji cikin kuka tana faɗin, da alama wayan a free take, "You got married after probation to that you loving me?" Cikin ɗaga murya ya ce, "What do you mean, Jamima? Did you I combined marry to you?" Daidai lokacin ya ida hawowa, yana sanye cikin wani Fendi white T-shirt da ya kama jikin shi sosai, hannun rigan a dark brown, yana sanye da dogon brown pants, ya sanya white sneaker na Fendi, waist ɗin shi da agogo Na rose. Gashin kanshi a kwance, yana ƙara buɗe manyan idanun shi yana kallon door ɗin. Wani haɗaɗɗen ƙamshi na tashi a jikin shi. Jiya ya tsaya bakin ƙofan ba tare da ya shiga ba. Ni zaka yaudara, Abid? Ni zaka wa haka? Sai da ka gama lalata min rayuwa, yanzu kuma zaka ce haka? Wallahi baka isa ba. Wani irin shu'umin murmushi ya saki. Do whatever you can do, Jamima. Ta ya ma zaki ce ni zan iya auren ki bayan na san kin gama lalata rayuwarki? And the secondary, we are not the same religion. Ba addini na da ya ce dan ina Christian ba zan iya auren musulmi ba, amma zan yi as you said, zaka gani. Dogon tsaki ya ja ya katse wayan. Worthless. Murɗar handle ya yi ya shiga. Fitowa ta yi daga bayan base ɗin tana kuka sosai, ta tsaya bakin ƙofar tana kallon ƙofar, jikinta ɓata inda baya rawa. Dama Abid mazinaci ne? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kuka sosai take, tana jin tsanan shi na shiga zuciyarta. Jin alamun zai fito yasa da gudu ta faɗa ɗakinta tana kuka.